Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu zaujai ne, ma'aurata, jinsin namiji da mace, kuma ya shar'anta mana aure. Ya san cewa auren nan akwai matsaloli a ciki. Babu auren da babu matsala, babu. In akwai, shine auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. Amma muna karanta cikin Alkur'ani ya musu ila'i, ya yi wajen wata guda bai zama da su, ya samu matsaloli da iyalansa. Wannan ya nuna cewa sunna ce ta rayuwa, kuma idan aka yi haƙuri da juna, malam, lada mai yawa za a samu. Yawa, shari'a ta nuna cewa duk mutumin da ya haƙuri da iyalinsa zai samu lada a gurin Allah. Duk matar da ta yi haƙuri da mijinta za ta samu lada mai yawa a gurin Allah. Waye bai san Fir'auna ba? Shi ya kashe matarsa a Asiya, amma kuma ta zaɓi zama da shi, kuma ta zauna da shi lafiya, ta yi haƙuri zama da shi. Da ya kashe ta, ta yi addu'a, "Rabbi ibni li indaka baita fil janna," kuma Allah ya amsa addu'arta. Ta saboda haka, da farko sanin cewa za a iya gamuwa da ƙalubale, wannan kowa ya san wannan. Ba wai tsabar daɗi ne kawai ba, a zaman ibada ne. Kuma warware wa'annan matsaloli iya daga cikin ibada. Sannan abu na biyu, haƙuri da juna. Ta wannan abubuwa guda biyu za su taimaka wa auratayyar mu ɗorewa insha Allah ta'ala.